لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على أشرف خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna kara jaddada godiya zuwa ga Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ke da kowa da komi. Ganin damansa yau Abdul Jabbaru ya zamo ango. To tuzurai ku sa hankali, wazirinku ya fita. Allah ka tausaya masa. Wayanda suka saura Allah ka yi musu budi, ka ba su mata na gari, shi kuma ka sa matan matansa ne. A yi zaman lafiya hal yayi da na sani. Shi me nike gira tun 2011 ban yi aure ba. In yi gane ke ce me yasa ma 09 ban yi ba, har yana 2000 ban yi ba, da na kare school ya kamata yi. Allah sa a yi zaman lafiya. Bayan mun gode ma Allah wanda ya cancanci mu gode masa, muna kuma aika salati da sallama zuwa ga annabin karshen zamani, Annabi Muhammad, sira da amincin Allah ya tabbata gare shi da alayen gidansa da duk wanda suka bi tafarkin shi da gaskiya har zuwa ran da za na da kasa. Al'ummar musulmai, yau rana ne kurum na wasilci, wasu maganganu ba su da yawa domin ya samu mazauni a cikin kwakwalen duk wanda ya halarci wannan zama mai albarka, zama na farin cikin auren Malam Abdul Jabbar. Ubangijin Allah ya tabbatar da farin ciki gidan kowa. Inda akwai masuwa, akwai ba daɗi, Allah ya ture mana shi. Rikita-rikita da ke zanganninmu, sakaran jiya wasu sun cancanga da namansu, A can Nima, to Allah ya ainihin shiryar da su, ya ainihin dora su bisa kan hanya. To ku Madina ka ku fara balle ku yi, don kun yi wasan kuka yi ba mu bisa ku. Shi yasa al'ummar musulmai, abinda muke son mu dan tattauna a kai wasu nasiha ne gwargwado, wayanda farkonsu yana danganta bisa ga kan ni'ama na Ubangijin Allah. Ba wani mutum da Ubangijin Allah zai ainihin ba shi ainihin ni'ama, fashe wannan ni'aman nan daga Allah ne. Sai sa in muka yi magana da yawa, ba mu wuce gona da iri, domin in lokacin Allah bai kai ba, ko ya kai ba zai yi ba. Amma ya kai, to shi kenan, she ya wuce kamar ba kai ne wanda da kake tunanin wannan abin ba. Allah ce mana a Ƙur'ani, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Babu wata ni'ima da za ta zo muku ko za ku same ta, shi a gun Allah wannan ni'ima ya zo. To ashe ni'ima daga Allah ne, to kaka yadda ka shiga cikin wayanda ke butulcewa ma Allah bayan an ba su ni'ima. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum daral bawar. Aure gaba ɗayan shi ni'ima ne. Ka ku manta, malaman addini sun nuna mana cewa duk wanda Allah ya bashi mata na gari, ke tabbatar Allah ya taimaka masa da rabin addini. Falyattaqillaha fi shatril akhir. Ya ji tsoron Allah cikin rabin addini nan da yake ya saura. Amma farkon rabi ya samu shine ka dace da mace na gari, mace kuma ta dace da miji na gari. To wanga abu in ya hadu babban ni'ima ne. Akwai babban malaminmu, shugaban tabi'ai. Naka ce tabi'ai su ne wayanda suka ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba su ga Annabi Muhammad da kansa ba. Sun ga sahabbai da suka hulɗa da manzon Allah, sun ga sahabbai da suka rayuwa tare da manzon Allah, to amma ba su ga annabi manzon alaihi salatu wassalam ba. To wannan bawan Allah da zai magana a kansa shine shugaban waɗanda suka gan sahabbai amma ba su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Mazaunin Madina ne, ana ce masa Sa'id ibn al-Musayyab. Wannan malami yana cikin fuqaha sab'a, malaman fikihu guda bakwai waɗanda su suka karantar da malaman fikihu guda hudu. A maganin daman Allah, she ba ji labarin malamansu ba, almajirai su suka wasu a duniya. Haka Allah ke lamarinsa. Sai sa kaka damu, wanda muka fito Pantami duka, ni na rika hannun shi, ya fadi ma ni na daga shi, ya an kai shi ke aure ni ban yi ba. A'a, haka Allah shirya. Ganin daman Allah ne. Shi sa al'ummar musulmai, daga nan, wannan bawan Allah Sa'id ibn al-Musayyab yana da ɗa mace wanda Abdullah bin Wada'a ya aure ta, wani talaka ne original. Shi wannan bawan Allah mai suna Sa'id ibn al-Musayyab, dan sa macen nan tana da fahimta na fitan hankali. Allah ya bata ilimi na babanta duka ta mamaye, ilimin addini, ilimin tarihi, ilimin kimiyya, ilimin sanin tarihi da anin labarin Larabawa tun daga jiya har kasa. Babban ilimi ne a zamaninsu kuma ana alfahari da shi. Ko yau ma ana alfahari da shi. Tarihi ya sa a Yahudawa suka kai inda suka kai don suna da yawan tarihi wanda al'ummu da yawa ba su da shi. Wannan bawan Allah mai suna Sa'id ibn al-Musayyab, wannan yariyan nan nasa, ita ne wanda ke kula da shi wurin ya ci ko ya sha, ta gyara masa wuri. Ranar shi ta samu jinkiri. Da jinkiri ya jinkiri, she bawan Allah ya biyo ta, ya ce, "Lokacin karyawa na ya kai, amma ba ki kawo mini ba, me ya faru ne?" Ta ce, "Lokacin karatu ne ya zarce, ai yayi yawa yau." Tana karatu ne gurgudu bayan sallah, sa'an nan ta shirya ma mahaifinta kaya da zai ci, sa'an nan ya je karantar da almajirai a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga nan, wannan bawan Allah, me ya faru na abin ban sha'awa? Abin da ya faru na abin ban sha'awa shine, me yasa kika yi delay ba ki kawo mini abinci ba?
She ta ce Kur'ani ne na karanta, she wata aya ta rike min hankalina, na kasa fahimta. She Sa'id ibn al-Musayyab ya tambaye ta, a fahimci, shin wani ayoyin da ya rage ba wannan aya ba, kin fahimci wannan aya sosai kuwa? She ta ce, eh, na fahimci, ya kai mahaifina, ya kai malam, na fahimci sosai. Ya ce to babu laifi, wanne ciki ne ba ki fahimci ba? Wannan da za karanta shi, kowane malami ne shi fassara domin saukinsa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Sai ta ce, laqad alimtu anna hasanata al-akhirah hiya al-janna. Na fahimci ya kai mahaifina baba, cewa daɗin kai da morewa da farin cikin kiyama shine mutum ka dace da gidan aljanna, shine morewa da jin daɗi na kiyama. Amma ban gano ba meye hasanatin duniya, kyawawan abin duniyan nan, me ake nufi da shi? She bauyan Allah ta saura tana ta tunani, tana neman menene abu mai kyau da ya fi komai a duniya. Hankalinta ya kasa bata. Shi yasa da mahaifinta malami, shugaban malamai na zamaninsu, shugaban ainihin tabi'ai, inda ya zo ta bashi labari, she ce mata, hasantin duniya, kyawawa da moruwa da kwanciyar hankali da jin daɗi da samun nasara na duniya shine almar'atu saliha lirrajul salih. Mace na gari, macen kwarai, mace mai kunya, mace mai addini, mace mai ladabi, ta dace da namiji na gari, mai addini, mai son Allah da manzansa, wanda kowa na moriya da shi. In dai aka hada waɗanga abu biyu, to an gama samun jin daɗin duniya. Macen kwarai gaskiya tana bar duniya yi daɗi, tana bar a samu nasuwa, tana bar a samu kwanciyar hankali. Ci gaban mazaje gaba da 99 mata ne. In ta tashi rikitar da ka, she ta rikitar da ka. Likita da ya yi likitanci ba taba samun shi da kuskure ba, mace ta bakanta masa rai har ya shiga cikin halin kakanika, ya je ya yi ma ainihin mutum operation, ya gama ya bar a fasuwa a cikin jikinsa ya fita domin rikici da mace ta rikitar da shi. Ashe wannan na nuna maka in ka tashi nema, ka kai gurguji ka je ka fada ga kuskure, don ta iya gaisuwa, domin ta iya kada kugu, domin ta iya shiri, don ta iya abinci, wallahi za ka yi da na sani. Annabi ya riga ya zabar maka, fadfar bi zatid din. Ka je ka yi faman neman kwankwasa, ka kankare, ka kankaro, har ka dace da mace ma'abociyan addini. In ka samu abociyan addini, to za ka kare lafiya. Amma ba ita ka samu ba, duk wani wayewa da ka samu, ka zo ka aje a dakinka, ran da ta shiga daki, she tana ga kai ma ba wayayye ba ne, ya kamata ta nemi wanda ya fi ka. Ta fara bakanta maka rai kenan. Da shi sa bayan Allah, aure ni'ama ne cikin ni'amomin Allah. Idan ya zo maka, she ka gode ma wanda ya maka wannan ni'ama. To yin haka ya sa ka ji daɗin auren, ya sa ka zauna lafiya, ka fara rayuwanka lafiya, ka kare lafiya. Amma in baka gode ma Allah ba, to wannan auren ko yaya alkhairi ya mamaya da shi, she Allah ya jarabce ka. Don wa iz ta'azzana rabbuk, Ubangijinka nan ya anin ɗau izini cewa shi Allah zai anin kara ma duk wanda ya kode masa, ai ya gode masa, zai masa kari a cikin komai. Amma in baka gode masa ba, shi wannan Ubangijin Allah, azabuhu alaika la shadid. Azabansa a kanka yana da zafi kuma mai wahalan kuna ne, akwai radadi a kai. Shi yasa daga nan nike faman gaya mana, gode ma Allah ciki bisa kan ni'ima na aure babban abu ne. Qur'ani a Araf Allah ce mana, والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك. Allah ya ce ku saurara ku ji, albaladu tayyib, gari wanda yake alkhairi da riba da moruwa ya yi yawa a cikinta. Malaman tafsiri da daman su suka ce albalad nan, gari nan, ana nufi da shi alqalb, zuciya.
Zuciya mai kyau. Kai namiji in ka samu, she ka je ka nemi mace mai zuciya mai kyau, kaga an samu qalban, zuciya guda biyu masu kyau. Sha Allah ce albaladu tayyib, zuciya mai kyau, wanda ya san Allah, wanda bai shirka, wanda bai zalunci, wanda bai hasada, wanda bai nukura, wanda bai zuwa boka, wanda in ya samu Allah, in bai samu ba Allah. Wannan shine zuciya mai kyau, albaladu tayyib yakhruju nabatuhu. Duk abin da zai fito cikin wannan zuciya guda biyu na namiji da mace, bi izini rabbi, Allah da izininsa wannan abin ke fitowa, shi ya zama abu mai kyau. Bi ma'ana, in dai Jabbaru ya yi ƙoƙari wurin zaben mace na gari, ita kuma ta yi ƙoƙarin gano Jabbaru ya dace zama baban yara na, sai ta amince, shi aka yi zama mai kyau, to duk abin da zai fito tsakaninsu duka abu ne mai kyau. Sun yi riban abin, duniya ya yi riba, kowa ya yi riba, har ya zo ya kai dabbobi da bishiyoyi su yi riba, domin mutanen kirki sun haɗu. Amma wallazi khabusa, kaga muguwan mace wanda ba ta da zuciya na gari, ko mugun namiji wanda bai da zuciya na gari, Ubangijin Allah ce khabusa la yakhruju illa nakida. Ba abin da zai fito cikin zuciya she tittirnan lamura, miyagun ababa. In an tashi she a haifi yaro, ka rasa gane kanshi yana cikin aljanai ko yana cikin mutane. Wani lokacin ka duba shi, she kanshi ya kama da mutane. In ka dubi kafafuwan shi da yarerensa, she ka ce wannan ba mutum ba ne, kuma kai ka haife shi. Mai yasa? Don dayan biyu ba alheri. In ma namiji ya yi kuskure ko mata ta yi kuskure. Dayan magabatan ƙwarai da matansa ta ɗau niyan ciki, ya ga alama ciki ya soma kumburi, she ya je wurin malam ya ce, "Liman Malam Salman, Ubangijin Allah ya kaddari arme da na yau wata 9 ciki ya shiga, akwai alama kowace lokaci daga yanzu an iya haifo mini. Nuna min ya zan ladabtar da yaro, wani suna zan bashi na gari?" Ya ce, "Ai ka yi leti, da ya kamata ka zo ka nemi wannan tun lokacin da baka gane wani mace za ka auri ba. Ai ka zo ka nemi yaron kan nan, wani yaro ne, wani suna ne, lokacin da ka tashi neman man shi. Don daga wurin man za ka dace ko ba ka dacewa. Daga nan ne za ka yi riba ko ba za ka yi riba ba." To shi yasa ina faman ce muku, aure ni'ima ne na Allah, yana tuka shi ne zuwa ga wanda ya ga dama. Shi yasa in ya sa ka cikin waɗanda ya ga dama, har ka samu mace na gari, to ka gode ma Allah bisa ga kan wannan ni'ima wanda Ubangijin Allah ya zaba maka. Ya ake gode ma Allah? Shi ne a yi auren irin kan da Allah da manzonsa ke so. Domin in ba Allah da manzonsa su suka nuna kan da ake aure ba, da za yi wahala sosai. In ka dubi hanyoyi da jahiliya na Larabawa da ainihin su bakake da Farisawa na Ajamawa, kan da ake bi ake aure, in ba don wayewar musulunci ba, shi akwai wahala sosai. Wasu suna sadda nasu yaran ne. Wasu ma kan namijin ya tashi aure, she ya biya umma da baba, sa'an nan a ba shi izinin kawowa. Ashe abin ba ce she a biya umma da baba ba, umma da baba ne ya kamata su yi ma dansu aure. Su ya kamata su yi masa auren farko, sa'an nan wanda zai rage baya ya zama aikinsa ya dinga tafiya domin su kare shi gabarin fadawa cikin kuskuren da ya yiwu Allah ya tambaye su in dai yaro ya fada cikin wannan kuskure, ko su kare ta gabarin fadawanta cikin kuskuren da in ta fada a ciki Allah ya tambaye su me yasa suka bar wannan abin ya faru. Ga baba mugu da umma muguwa, diyanku ta yi mamma shekara 4, shekara 5, shekara 10, shekara 15, kai da baba da umma kuna morewa, ku kama juna ku ci sanyi, hankalinku kwance a lokacin zafi, lokacin sanyi kuma ku ji zafi. She diyanku nan tana kwance, tana tunani, ta ci ta sha ta koshi, mamman nata suna goga da juna suna lissafinta, ku ba ku tunanin ku bar ita ma ta moru, har ta zarce ta je ta tafi haramu, she Allah ya tambaye ku me yasa kuka yi haka. To shi yasa sabida irin waɗannan ababa yasa Tunanin iyaye ga yaransu, maza ne ko mata, ku kai matukan kai musu mazajensu da sauri, kuna masu niyyar cewa za ku duba su ne, ku kuma duba yaran da za su haifa, domin asali ma Allah da ke halitta bai doki arzikin yara ya dora ma iyaye ba, kamar da bai doki arzikin iyaye ya dora ma yara ba. Samun iyaye bai nuna cewa yara sun samu, rashin samun ainihin iyaye bai nuna cewa yara sun rashi. A'a, ana labarta ma ni da kai a cikin sarauta na Umayya an yi sarauta biyu masu gwanin ban sha'awa, sarauta na Hisham ibn Abdulmalik da sarautar Umar ibn Abdulaziz. Hisham ibn Abdulmalik ya tara kuɗi da yara, yaransa sun kusa 20. Kiyastawa da malaman yau suka kiyasta sabarin kuɗi cash da aka raba ma yaransa kusan 18 19, kowane yaro da ya samu sama ga miliyon 1 na dala a yau. Amma da aka je wurin bawan Allah, domin alf alf haka malamai suka kiyasta shi, wannan alf alf alfin nan in an kiyasta shi yana baka 1 million dollar har ya fi ma. Me ya faru? Shaida shi Umar bin Abdulaziz, dukkan su sarakan ne. Shi Umar ya riga ya wannan cin sarauta, amma da shi ya tashi mutuwa, arzikinsa duka da ya bari adadin yaransa, misali yara 18, ya bar musu 18 cedis, kuma bai yi a taɓa 18 cedis ne shi an bisa shi. Ma'anar shi an bisa shi, bi ma'ana an fitar ciki a biya waɗanda za su buga rami, injinan kabari, ma'unar tajhiz, an fitar ciki a biya ali wanka, an fitar ciki a sai masa likafani, an fitar ciki a dokar annashi in ana rantawa ne, an fitar ciki a sai duk wani abin da ya danganta da shi na turare da bahur wanda za kare da shi da kayan ruwa da sidir wanda za masa wanka, har da su kwatin da bakin roba da za hada kayan robansa, duk shi an sai shi a cikin wannan kuɗi. Shi yasa da aka sai waɗannan aka kare 18 dirhamin nan, shi saura ainihin 14, domin 4 ya yi wannan ayyuka. Bi ma'ana yanzu kuɗin an tashi raba ma yaran, kowa bai samu wani, shi dai a shigar da wasu cikin wasu, wasu su ce ba mu yadda ba, su buga juna. Haka aka yi. Shi yasa da ya tashi mutuwa, da yan makarbansa, in ban manta ba ko Muzahim ne, shi ya ce masa: ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, laqad tarakta auladaka jaw'a, gashi nan zaka bar duniya, kana departing kenan zuwa kiyama, kuma ka bar yaranka masu dimbin yawa a cikin halin yunwa da talauci. Fa ausihim ilayya, ni dai na mallaki wadata da arziki, yi wasilci kamar ni ne ubansu, su ci cikin arziki na har su mutu. Na baka wannan dama. Sai ya dariya, yana cikin halin zai mutu. Sai waziri ya ce, me yasa kake dariya? Ya ce, inna abnai ahada, ya ce ka ga wanga yara na waɗanda suka yi daidai da 19 nan ko 18, ɗayan biyu ne, in ma su zamo na ƙwarai ko su zamo yaran banza. In na ƙwarai ne, batun mutanen kirki ba batuna ba ne. Allahu ya tawalla salihin, Allah ya jibinci lamarinsu. Inna waliyyi Allah, waliyyi na shine Allah wanda ya saukar da littafi, wa huwa yatawalla salihin, duk mutan ƙwarai kuma shi wannan Allah shi ke kula da su. Shi yasa batun yara na ba batuna ba ne, amma kai kana ga batun yaranka kai batun ka ne, shi ka zama barawo. Shi yasa ka gina musu gida, siminti da ka sai har yau baka biya ba, ka mutu ana bin ka kiyama. Ka gina musu gida, wanda ya fenti gidan kai da shi an gama da gwagwarmaya, domin kana son ka ainihin hana shi arzikinsa, ka ce fentin nan da ya kare nan baka da ba, ya sata ni, ya tafi ya barka da cikin yakani kai wanda yana gidanka. Kasan nan da ka tashi ginawa, da yake kai ka zo area da farko da aka yanka maka 60 by 100, shi ka kai shi 120 by 80, ka sata ka kara. Wannan satawan shi ka create shi kiyama, shi ka zo da shi. Ko da kwatankwacin hannunka ne haka, bai kai mita 1 ba, ka anin kara ma filinka ma'ajin block ɗaya, shi an tambaye ka. Kana wannan duka wai kai kana son ka kare yaranka?
Tabbatar ka debo wahala. Ma'anar wahala da ka nemi, za ka je gaban Allah ba za ka kare lafiya ba. Shi yasa bayan Allah, inna waliyyi Allah, waliyina in ji malam, ya ce shi ne Allah, ni zani. Amma huwa, shi wannan Allah nan da ni waliyina ne, ya tawalla salihin, shi ke jibintar lamarin yara na ƙwarai. Shi yasa Khidir, Abdullahi Salih da Musa alaihi salatu wassalam da suka yi tafiya suka ainihin kai inda suka kai, bayan sun wuce ganga suka kashi mutum, suka shiga gari, ga katanga ko kamar da kuka ce mata fence wall yana fadiwa. Wannan bawan Allah Khidir ya ce a sake aje ta. Suka yi aiki na ba biya su ba, garin masu rowa ne, marowata ne. Shi yasa da yunwa ya kai inda ya kai, wahala ya kai inda ya kai, me ya faru masa? Ba abin da zai faru, she ya nemi wuri ya zauna. Annabi Musa kenan ya ji yunwa sosai. Gari ko marowata, ba ba da ruwa ba balle abinci. She ga malaminsa kuma ya tashi yana wani aiki, wanda wannan aiki ba sa shi ba, kuma dole tun da malam na yi, almajiri ya zo ya yi. Shi yasa da malam da almajiri suka kare yi, yanzu an kuma kare jin yunwa. Sai Annabi Musa ya ce ma Khidir malaminsa, "Law shi'ta lattakhadta alaihi ajra." Ai da ka so, kamar yana ce masa, aikin ga da kai yayi kyau, kuma sun ga yayi kyau, in mun ce su biya mu, za su biya mu. Ashe ba yayi aikin nan da ya ba mutanen gari ba, ba yayi aikin nan da ya ba mai gida ba, ba yayi aikin nan da ya ba masu wucewa don kada ya fada kansu, yayi aikin nan ne ya ba wani mutumin kirki wanda kirkinsa zai kai zuwa ga yaransa. Kamar da muka ce, ka zabi na ƙwarai, sai ka dace da na ƙwarai. To wannan shi ne abin da ke faruwa, al'ummar musulmai. To daga nan, sai Ubangijin Allah ke son ya nuna ma ni da kai, kamar muddin ni'ima ya zamo na Allah, in kana son ni'iman yayi yawa, aure yayi daɗi, har ka je na biyu, aure yayi daɗi, har ka je na uku, aure yayi daɗi, har ka dafi bango. To in kana bukatar wannan, gode ma Allah cikin aurenka na farko. Ya ake gode masa? Ka bari malaman ƙwarai na gaskiya su daura maka aure irin auren manzon Allah, ba irin auren son rai ba. Wannan shine na farko. Ka nemi malaman ƙwarai waɗanda za su yi kwaikwayon manzon Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, kan da shi da sahabbai suka darma arme, ya daura musu, su ma suka daura masa, ya bayar, su ma suka bashi. Ka nemi waɗannan malamai rabbaniyun na ƙwarai, wayanda ba abin da suka sa gaba sai kiyama. Ka neme su, kamar da ka sayi mota, za ka ba direba, kana gan shi direba na unguwa, amma sai ka je wurin union ka ce, "Ina son ku bani direba na gari." Domin ba ka son wanda za ka bashi, in an je kan a dawo an goge gefe, an yi layi, an fasa gilasin baya, an fasa wurin kaza na wuta, ba ka son wannan. Ko kana nan a kiraye ka, polisan shiyashi sun kama, shi yasa mota na airport, abin nan police station. Ba ka son irin wannan. Kana neman mutumin da ya cika, in yana duba 10 eyes gare shi, kunnuwansa yana jin komai, hancinsa yana jin wari, ko da wata waya tana anin alloba zai iya ganowa da hancinsa tare da ma bai gani. Kana neman wanga mutum. To haka ne in ka tashi yin aure, ka nemi malami na gari na ƙwarai wanda ke yin irin na manzon Allah, ya so ka bar ya darma maka arme. To wannan bai faruwa sai ka shiga gidan da kuma akwai addini. Don asali yarinya, malamai da za su darma ba wurin wakili yake fitowa ba, yana fito wurin waliyi ne. Shi yasa Annabi ce maka, "Fazfar bi zatid din." Ka ainihin ribanci ma'abociyan addini. Gidanta akwai addini, gidanta sun san Allah, sun san manzon Allah, sun san duniya an zo a wuce ne, ba an zo a zauna ciki a wanze ba ne. To waɗannan bayin Allah, in ka doko diyansu, za a bar ka ga auren da zai burge ka, ya faranta maka rai. Farko kenan. Na biyu, bayan an gama darma auren, ko kan a darma auren, duk abin da ya zama kayan haramu bai kamata kana ciki ba. Ma'anan ka nemi yarinyar ta so ka, ka so ta, an baka ita, kai ma ka karba, bai nuna cewa yarinyar ta halalta ka iya ka taba ta, ko ka iya ka goge mata, ko ka iya ka zauna da su ku yi fira ku ji daɗi, har ka ji daɗin kanka, ko ka iya ka je ka doke ta ku je restaurant, ka je ka zauna ku ci abinci ku shakata, ko ka iya ka doke ta ku je beach, ko ka iya ka doke ta ku yi doguwar tafiya, ko za ku gaida kaka ko baba ni ko yaya. Duk ba addini ba ne, Yahudanci ne. Muddin ba darma aure ba, ba ka da wannan dama. Ma'ana Zo a wanke maka kwanna, ba a zo a gyara maka daki, ba a ɗauki kaya ka kai mata ta wanke, duk Yahudanci ne, ba Musulunci ba ne. Muddin baka aure ta ba, ba a yi mini abinci, ba matanka ba ne. Ma'anan an neme ta an baka an basa, bi ma'ana an sa shamaki tsakaninta da wani namiji, ba wanda zai neme ta kuma sai kai ka ce baka son ta. Wannan kurum aka baka dama. Kana da dama, babu laifi. In kana son ka ga wani wurin ta burge ka, kamar ka ga rabin bayanta, sai ka je gidansu. Da ka je kurum a ware maka wani daki, ka samu wata yariya mai iya gulma kurum ta kusa da ku. Shi kenan sai ka ce, sa kayan da zan ga ya katon duwawu yake, ku gafarta mini. Sai ta sa, kana ganin shi kala. In wannan an sa rigar sama yellow irin mai rami rami, sai a sa wandon kasan nan fari, sai iya shi maka ka gane lalle kan wannan ya kai bunku guda. Babu laifi wannan, don kuna cikin gidanta ne. Ka duba ka kalli, ka ce mata duka ta duka, saya ta saya, lankwace ta lankwace, bari ta girgiza jikinta, ka gane ya mamman suke, suna da nauyi ko ba su da nauyi. Duk kana da dama ka yi a cikin gidansu. Bayan ka gama wannan, sai ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ma'aiki ya ce duk abin da zai kiraye ka zuwa ga son ta an baka dama ka yi, an yi shiru ne, ba ce maka nan da nan ba, rahmatan lakum. Da wani shi abin da ke burge shi yana bambanta da wani. Wani shi sai ya duba bayanta kan da ya kwanta, sai na ga kai wannan kwanciyar bayanta ga ko da ban sai high density ba mun kare lafiya. Bukatar shi ya biya. Shi abin da yake so kenan. Wani kuma shi yana son macen da tana tafiya ne da laferunta. Bi ma'ana bayan ya yi nauyi sosai, in ta kwanta komai na tashi ne sai daga sama. Yana samun kwanciyar hankali, ba sai ya jos don laferu ba. To ire-iren wannan gaba ba duka yana nuna maka kai ka yi wannan, amma lokacin da kake inda akwai gagi. Don ka wuce gona da iri, ita yariyar nan ta yi gulma. Wannan shi ne abin da ake yi. Amma kuma bayan can da nan, in dai ka debo wani abu da ya fi haka, to wallahi ka ci anin amanan Musulunci. Cin amanan Musulunci ya tabi zaman ka duniya, ya tabi zaman ka kiyama, ka kai goban Allah kuma ba za ka samu dace ba. Allah ka yi mana kariya da haka. Al'ummar musulmai, wannan shine wasiya na farko, shine a gode ma Allah. To amma kamar da bawan Allah ya tara mu daga nan, tun da ni mai magana ba bani shayi ba, ba yi adalci ba. Waɗanda ke ji su aka ba su shayi, kuma mun zo mu ci ne mu sha. Akwai adalci nan? Ango na duba na kurum hankalinsa kwance. Ana ta cuta na ya shiru, sai na bar magana. An raba na farko ban samu ba, na biyu ban samu ba, na uku ina zaman jira. Kaga bai adalci ba. Allah sa mu kare lafiya. Al'ummar musulmai, shayi fa nace, shayi. Shayi wanda aka hada shi da kaya. Domin ana cikin gajiya, ya kamata a warware jikin. Body da kanshi ya gaji. Allah ka sa mu kare lafiya. Isa wannan shine ɓangaren gode ma Allah. To opposite wannan shine da kai ka tashi yin aure, shikenan. Kowane malami kurum kai da a darma maka ne. Sai aure ya zama kamar masu sayar da koke, fab an tun gama an wuce. Hanyoyi da ya kamata a bi ba bi ba. Da aka gama kuma ka ce kai ne mai kuɗi, sai ka kawo DJ number one. Aka rikitar da wuri, aka kada kwankwaso, aka yi kwaso, aka buga spa. Karkashin aurenka, bayan kiyosun gidanku na shaida aka kwana da wata wurin ta ɗauki ciki. Kusan da kowa ke fitsari, nan aka samo condom aurenka ya kawo, kana da share. Karkashin aurenka aka samu farkan farko. Karkashin aurenka wani ya samu dama ya yi rawa, har ya kama mace ya mashe bai taba yi ba, kana da commission. Kaga ba za ka kare lafiya ba. Domin ka kawo an yi bala'i, ka kawo an yi rikici. Shi yasa ka sa hankali da abin da zai kawo maka daula a cikin ni'ima da Ubangijin Allah ya baka, ba zai taimaka maka ba. Shi yasa bayan Allah, bayan an gama wancan da wannan, yanzu akwai abin da ake na a kawo shi bisa kan club. Sai a yi babban banner, wani da wance za su yi aure, a kawo hotonsu, wani ma kaga ya dan durkusa a kanta, condemn. Ma'anan durkusawan kan nan, to nan ya saura a kanta kamar kai ba yardadden mutum ba ne. Kai ba yardadden mutum ba ne. Tun da ban zama maka halali ba, ka yadda ka durkusa a kaina, to yariyar da ke unguwanku nan ma ka ka durkusa a kanta kowane lokaci. Ma'anan shi kenan. Tun da baka aure ni ba kai kwana da ni, To duk mata da ke gidanku kai ka kwana da kowa, shi yasa matanka ba ta taɓa yarda da ka. Shi yasa ko da ita ta nemi, sabida maganan gobe ka kiya, in ta ja ka ja, to ya zo ya kai matanka za ta ce ma duniya, wallahi mijina ko na zo na tar da shi yana kwance kan mace, na yadda da shi, na ce ba mijina ba ne. Don ta san hanyoyi da ta bi ka more ba ta samu ba. Ashe wannan na nuna ma ki kuma mace haka har aka taba ki kima kika budurwa full, to shikenan da an gama aure mijinki ya fara kiran ki shashasha kenan. Me yasa? Don tun bai aure ki bai taba, shi yasa bai da kwanciyar hankali, ya san haka za a dinga tabawa. Amma ya try bai yi ba, shi tabbatar kamar lalle kan ba taba yi ba kuma ba za yi ba. Shi ga yana da kwanciyar hankali, ko kwana 10 ya fita ba shi ba fargaba, ba shi da wani abin tashin hankali. Mai yasa? Domin lokacin da kai ka neme ta, hatta hannunta ma bata baka dama ka taba ba. To wannan na nuna maka wanda bai neme ta ba, ba za ta yadda kusa da ita ba. To waɗanda su ne ababa da ke hantinmu a cikin aurayyanmu. Ya zage ni shashasha, eh mana, kan kuri shanin su shashanci nan yake flip. Ko a da aka kawo kin nan, inda ya shiga wurin nan bai samu wurin tight ba, abin ya yi open. Shi yasa hankalinsa ya tashi. Amma in ya dubi malamai da suka daura da addu'a da aka yi, shi ya ce ya yi. Amma yana da shi abin ya kone shi, kai wannan wani ya shiga sannan na shiga. Balle in ya buga ya buga, in ya tambaya ki jikinki ya zo, kika ce a'a, shi na ga oh, daga jiya daga duka bayyana gama da ita ba, to shi fara shakka, wanga ta kosa kan ta zo gidana. Shi yasa ba shi da kwanciyar hankali. Wannan auren da a samu nasuwa ba shi. Itminan ya fita. Kuma haka lamarin yake. Ko ya mace take da ƙarfi ta fi miji, in dai shi ne farkon miji da ya tabe ta, to kowane lokaci ya tabe ta shi ta yi daidai. Wa mal hubbu illa al habibul awwal. Babu soyayya da zai wanze ya yi kauri a jima ana yi, shi soyayyan da da shi aka fara. Mace da kai ka fara taba ta, ita ma ta fara sanin ka namiji, to an gama lafiya. Shi yasa ranar nan Nana anin Aisha za ta yi ma Fatima rigima. Gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Ashe an yi rigima gidanka ba fada ba ne, wurin manzo ma an yi. Nana Fatima na zuwa, da take zuwa, da yake ta kama da babanta, gashinta, fuskanta, tafiyanta, magananta, kamar in ka ga Nana Fatima kamar manzo alaihi salatu wassalam. Shi yasa wannan kurun shi bar ummanta karama Nana Aisha in tana zuwa, kishin mata na iya tashi mata kamar ita ma matan manzon Allah ne, ba diyan manzon Allah ba. Lamarin fa ba sauki ba ne. Shikenan da ta zo baban yayi abin da zai yi na farin ciki, na jin daɗi, ta kwanta kan baba, aka yi abin da za a yi kamar ni da hudana. Me zai faru bayan shi? She ta ji zafi. She ta ce, eh, babanki dai bai taɓa jin daɗi wani mace ba kamar ni, ni ne budurwa cikin matan shi. Kaga ta anin kongori manta kenan, ko manta mutu da shekara da yawa. Sai sa kowane irin rigima dai aka yi, ni dai ne testing manzon Allah. Nana Fatima kuma ai ta kosa, sai ta ce haka ne. Kuma annabi kuma ya tsufa sa'an nan ya haɗu da testing shi. Amma ne mana ita ta moru da annabi lokacin da bai san kowa ba. To da ki da umma nawa ya ji daɗi? Kaga one one ko? Eh? Rammatni bida'iha wa sallat. Ta shi sa bayan Allah gidan manzo kenan ake haka alaihi salatu wassalam. Ashe gidan kan an yi komai ba laifi. Da wani baba yanzu yanzun nan da diyan shi ta fara bin bayan ummanta, to shi kenan shi doki diyan kuma ya kara kan umma. Ita ma ta zama kishiya na batu. Baban nan sunan ka condemn. Allah sa mu kare lafiya. Shi yasa wannan shine ɓangaren ni'ama, wasiya ko nasiha ta farko kenan. In an tashi yin aure, waɗanga ababa a kula da su, ya ku ɗan waye na matasa masu albarka, Allah ya sa ku kare lafiya. Da ni da ku duka, yi mana baiwan aljanna a cikin sauki. Na biyu, wannan duniya da muke ciki bayan Allah, ko ya ka jima a cikinta, ko me ka samu a cikinta an fi ka. Ko me ka yi, an yi wanda ya fi naka. Shi yasa ba ka iya ka yi ka fi kowa.
Shi sa ka yadda da daidan inda Allah ya aje ka, ka yi rayuwa ka yi free. Yanzu ga Jabaru, shi ya kosa, ya yi samu wuri, ya hayi, ya gyara, ya gyara babban wuri, ga fili, ga nan, ga nan, ya sayi mota dal 2022, in ya rajista ma kenan ban sani ba. Ya kuma samu mace kuma 2022. Sai ka ce kai ma sai ka sayi mota ka yi haka, to ka tai Korea ka yi aiki, ka shiga China, Philippines, ka kare ka zo Togo, ko da injin babur ba ka kawo. Tun da niyyan ka ne sai ka fi shi. Domin da Jabaru zai nuna maka, kai abin da kake gani na da shin nan, in zai nuna maka abin da Allah ya ma wani yaro, shi ya girme shi, ya fi shi ilimi, sai ka ce ashe Jabaru bai da komi. Ko ba haka ba ne? To shi sa irda bima kasama Allah laka takun aghna nas. Ka yadda da abin da Allah ya yi maka, za ka zama mawadacin mutum. Za ka yi free, ka ji daɗin zamanka. To bisa kan wannan, zan koma daga baya domin in cika wani karatu da jiya nake yin ta. Amma kan haka, in dai ba ka yadda da inda Allah ya aje ka, to ka je neman emergency. Wallahi ambulance driver tukin da yake yi nan bai so, shi don kansa bai so, ya zama mai dole ne. Shi yasa duk wani emergency duka ba wanda ke son shi. A ce jirgi zai land emergency, akwai mai son shi? Ba mai so. Mota zai yi sayuwa emergency, ba mai so. Za a samu kuɗi emergency, yanzu shi kuke so. Wallahi ba ka samun kuɗi emergency ka kare lafiya, kalla. Allah da kanshi ya zargi masu son kuɗi emergency. Ilimi kana son shi emergency, yanzu gano an kira ka malam, bala'i ne. Wallahi Allah bai so. Ya kamata ka bi abin sannu a hankali, ba da qafazat ba. Tsalle da tuma bai kai ka inda kake so. Allah ce mana a Suratul Isra:
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Kan fassara maka wannan aya, dukan wuka da aka yi nima Mamobi jiya, emergency ya kawo shi. In dai ka yi emergency, in dai ka nemi emergency, to irin wannan bulalan wukan nan shi an yi maka, shi kai kuma ka yi. Amma dai ba ka neman su, ka ce komi ya tafi kan da Allah ya saranta, to abin ya zo maka ko kana gudu ya bi ka. Kisa bayin Allah, matasa, ayi haƙuri. Allah ya ce mana:
من كان يريد العاجلة.
Dukkan wanda cikinku yake son gaugawa, emergency kenan. Ya shuka masara da safe, maraice yana gasawa yana ci, ya yiwu? To suna nan cikinmu. Suna nan cikinmu. Man kana yuridu al-ajila, wanda ke son gaugawa, Allah ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha, mun gaugauta masa abin da yake so. Gaugawan, mu Allah mun gaugauta masa, amma ba dukansu ba, wanda muke son cikin da yawa, sai mu ba su kadan. Don ka yi clear, da ce ku mutum 100 ne, 100, kuka je neman kuɗi, kuka je neman emergency, Allah ya ce na ba mutum uku kada ciki, bayan sun gaji, sauran 96 ko da bakwai duka kuma ban ba su kowa. Liman nasha'u kenan. Ku tambaya masu zuwa da cin maganin kuɗi, sai su te da yawa, sai wasu su samu, wasu su yi hauka. Nan ake saye abin nan, me sunan shi, wannan wuri daga Circle, wannan babban gota mai wari, dan kana wuce sai ka kama hancinka. Sai ga wani ya zo da Range Rover, irin sabon yin nan, wanda ka kusance shi, shanun shi ya fito kamar idon kwato. Sai zo aje. Inda ya zo aje kurum, ya sauka yana gudu, ya fita riga, ya yar, ya fita wando, pap, sai shiga cikin ruwan. Ana ta mamaki, yana kwaba gotan ma jikinsa, yana kwabawa, yana kwabawa, ya kare kuma ya zo shiga mota ya wuce.
Emergency ne sa shi wannan. An ce ya yi wannan, kuma cikin mutane, kuma cikin ruwa mai doyi, kuma ya ce ya yi. Wani kuma a ce mai bai wanka, ya ce ai wanka dai sauki ne, ba ka sani ba sauki ba ne. Ai sai kwana 3 ya wuce ka za ka fara jin wani kaikayin da ka rasa gane na ya fito.
Ana ce wani an baka emergency, amma ka yi 15 years, ya ce ai 15 years ya yi yawa ai. Yana son a rage. Cikin zaman yana wawa bai sani ba.
Sai ya zo ya gani ai 15 years nan yanzu sauran kwana 3. Marhaban bi doctor. Doctor ya zo. Doctor, faddal, ga kujerar ka dama ne ba ka da Malam Fuad ya zauna. A ba gaskiya ba ne. Ba baya ka zo ka zauna ba, ka zo ka zauna gaba ne. Masha Allah. A ba ka shiga wasu, masha Allah dai. Faddal.
To shi yasa bayin Allah, wannan shine abin da muke magana a kai. Kada mutum ka yi kokari, ka yi kokari ka fada cikin wani abin da
zai zama maka emergency. Matasa, shi ke damun mu yau. Shi ke damun mu yau. Wannan kuma ba abu ne da zai taimaka maka ba. Bai taimaka mini, bai taimaka ma rayuwanka. Shi yasa matasa, ku bi rayuwar sannu a hankali.
Arzikin na wasu Allah na
raba shi da safe ne, na wani da rana, wani nashi maraice. Wallahi, inda ka san alherin da ke ciki, Allah ya jinkirtar da arzikinka ya kai karshe ka samu, da ka ce ma ban aiki na gira karshe in samu.
Domin ka samu kuɗi irin shekarun mun ga, nan zuwa gaba ba kuɗi kuma
wahalanka sunan shi wayyo. To gara ka ji jiki yanzu, in ya so ka kusa tafiya, sai ka samu wadata.
Wadatan nan ka kusa tafiya za ka samu kuma yana iya zama wadatan yaranka da za ka haifa
su za su baka wannan wadata. Ashe ba lalle ne sai kai ka samu ba. Nawa nawa muke da su?
Sun wahala. Suka duba yara, yaran su 10. Wani yaron da by mistake an yi, an yi abortion an kasa.
Ana fidda shi bai fita. Yaki ya fito, to shi ya zama mai kuɗi. Shi ya bar baba da kuma ke walawa yanzu. Ashe kadari ne na Allah. Kuma yanzu ne yake jin daɗi. Shi yasa bayin Allah, ina ba ku hakuri awwaye wa matasa.
Emergency
ya bar ka zama mushriki. Da ya kai ka wurin mai duba, ya kai ka wurin boka, ya kai ka wurin masafa, ya kai ka wurin condemners su taimaka maka ka condemn. Shi yasa ku bar Allah ya tafiyar da ku kan da yake so.
Banda ilimi, ba abin da Allah ya ce a nemi kari. Amma duk abin da Allah ya baka, wai ya yi maka, don ya dace da kan ya baka. Nawa nawa mutum ya ta kuka,
Allah ban da mota, ina wahala. Motan da ya karbi da ya tashi farkon takawa da shi ya je kiyama. Ba su. Muna Amerika. Labari ta zo mana,
yaro ya graduate ya kare yana farin ciki.
Ya daga mota kan George Washington Bridge.
Da gudu ya gudu ya je crash.
Seat belt ya bare shi biyu. Certificate na rike da shi haka. Ya ce kiyama.
Nawa nawa kake faman neman babur, moto, gurguru.
Yanzu haka da ka nemi moto ka zama gurgu. Da an ce maka moton nan ya yanke maka kafa, ka ce a'a.
In ka zo kana nema na ce kada Allah ya baka moto, ka ce
mugun malam ne. Ashe kafa kenan za a yanka.
Nawa nawa kuma shi ya gina gida, ya gyara shi, ya kare.
Da shi da matansa da yaransa gidan ya kone mursus suka mutu, ba wani abu. A dama prison muke sa kanmu ai ko? Domin ka je gidan wani, kwado da ke bakin kofan shi na nufin credo da ke bakin kofan gidansa, ko Nsawam prison, padlock, ko Nsawam prison ba shi. Ya kama first gate, kwa, shi ya kulle bisa, ya ja kwa, ya kulle. Ya je kuma kofa na China, wanda shi in ka haɗe shi ma yana rikicewa. Ga shafin shi amma bai aiki. Ya kulle wannan, da ka kulle kwa, sai ka ga wasu akora sun fito.
Wasu za su sama, wasu za su kasa, wasu za su nan. Ka sa kanka prison. Ba komai ba, emergency nan da ka nemi ka samu shi ke baka wannan. Amma da ba su, kan ka tuna kamar ma ba ku kulle daki ba, gari ya waye. Ai ba kuɗi. Ina ruwanka da kulle daki? To shi sa bayin Allah, ka yi rayuwa normal, ka samu kwanciyar hankali, ka samu natsuwa, ka samu biyan buƙata. Allah ya sa ka kare lafiya ba tare da ka yi wani wahala ba. Shi ya ce mana, tun da emergency kake so, ka sani ƙarshen shi ba daɗi. Mai daɗi shine Allah, shi ke magana. Ya ce, "Ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid." Wanda nake so su nake ba su emergency, cikin masu neman emergency da yawa, kadan nake ba. Waɗannan kadan kuma da waɗanda suka raba samu ba, ƙarshe, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Shi in sanya masa wutan jahannama kiyama ta yi. Je shiga ciki ya sha kuna, yi wahala. Yana mai zargin kansa. Halittarsa a matsayin mutum bai yi amfani ba, bai yi albarka ba. A lokacin da Allah ya ce, waɗanda suka yarda rayuwar ya tafiyar da su kan da Allah ya shirya, kamar da yake ce mana,
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Wanda shi ya zauna duniya da niyan na zo neman kiyama ne, don duniyan ba ta da asali, da wanda ya samu da wanda bai samu ba, duka kowa na wahala. Ko ba haka ba ne? Talaka na wahala, mai kuɗi ma na wahala. Domin duniyan tana bayarwa ne ta karɓi, shi yasa ba ta da ainihin abin asali. Akwai wanda ke zo nan bai taba ciwo ba, ba shi ko yana nan? Akwai wanda ke nan bai taba lafiya ba, inda ba ku da lafiya kuna nan? Ashe duniya na baka lafiya, yana kuma baka ciwo. Duniya na baka arziki, ya kuma baka mai talauci. Duniya yana baka ilimi, ya kuma baka mai jahilci. Duniya yana sa ka dariya, ya kuma sa ka kuka, ko ba ku nan? Baka taba kuka ba, baka taba dariya ba. To duniya kenan. Yau kowa ke farin ciki bayan ango ne, ko ga zaman shi ba, kuma kafan na bugawa. Nan zuwa gobe kuma za ku gane shi kuma ido ya yi jawala. Me ke faruwa? Na ce mata na yi late. Har yau bata kare soya kwai ba. Ashe ka san soya kwai na da daɗin tun 202 baka yi ba. Ka tafi sannu. Wani bai son ganin shi, ya zo mai dokan kamara dole don kada yi batun shi, to ban yi. Allah ka sa mu kare lafiya. Sai sa al'ummar musulmai, haka duniyan take. Mai son kiyama shi yana sake ta ne ta yi abin da ya ga dama, ta yi abin da ta ga dama. Shi zauna cikin hankalinsa kwance, shi Allah ya wadata ka, baka da hasada. Baka damu da wani ya samu ba, baka damu da wani ya samu ba, baka damu da baka samu ba. Wallahi in Allah ya yi ka kai ba mai hasada ba ne, bukatan ka ya biya. Ba ciwo da ke hasada. Don yana hana kai nema ne. Shi ya sa ka aikin da ba biyan ka. Don ka ji ba wahala ba? Amma dan kai ƙoƙari ka samu kanka babu hasada, ka yi free. Mace da ka aure ta ko ka doko ta, har dai ba ta da hasada, to ka samu macen ƙwarai. Amma tana da hasada, in kanuwanka ma ta haifu ta damu, to na ga matanka na biyu. Kanuwanka in ta haifu ta damu, to na ga matan da za ka kara na uku. Shi yasa cikin addu'an neman mace, kai addu'a kada Allah ya baka mace mai hasada. Don hasada ya zo game da kishi, to bala'i ne, ta fi shaidan. Shaidan ma na tsoronta. Shi ke kai ka ga yaro kankani jariri, a je a murkushe shi a kashe. Bai yi komai ba. Laifin wani. A kama gaba wani a sa wuka a yanka. In sun muni shi mu tura bakin kikici. Mai cin gaban namiji. Khabisa. Hasada hallaka ne.
Zama azzalimi ba. Kana ga abin ga ba naka ba ne, amma ka karbi kuma kana ci a matsayinka musulmi, sarki, malami. Ai! Me ke faruwa? Shi yasa bayan Allah, in Allah bai sa ka zama mai son duniya ba, kai dai duniya ta tafiyar da ka kan da Allah ke so. She ka wayi gari a cikin duniyanka kana farin cikin kowa ya samu. Don in kowa ya samu, ka samu. Cikin 48 hours ga, na yi program daidai guda hudu. Amma mota na da nike program da shi ya bata. To inda jiya lorin da Malam Fuad ke use kullum shan je magazine nan shi ke use, da na wahala. Shi yasa da ya samu sabon mota, inda ban ji daɗi ba, da na wahala. Shi yasa da na kwace motan, ya manta ma kamar yana da mota. Inda na jeje da motan, na gaya mai, ya ce, "Ashe mota na na da karfi, ya fi haka nan." Da za ni Nigeria, yana cikin motar da na reject, amma yanzu na sa shi ciki. Ba wani maintenance gudu ne. Don je yi maintenance, in je yi wani maintenance. Dan kawo ne aje ba, ka yi ka kawo kuma. Ran da ka kare sake absorbers bayan don su ke fitina na sosai. Kana sake su nawa ka ce min ga tsofaffin na je na sai su 1800, shan ce correct. Bari ta shan aiko, mana Hashimu je ka ɗauko mota za mu. Kuma barka ka goga kasa. Kwarai kuwa. To in kana da hasada, ya za ka karbi abin wani? Don ka karbi ma ya bata. In ka karbi kana tsoro, domin kai mugu ne. Shi yasa in mutum na samu kana jin daɗi, to kai mutumin lahira ne, ba na duniya ba ne. Ku koyi wannan a cikin zukatanku. Ku nemi wannan. Amma ka ga yana samu kana jin zafi, wallahi ka tabbatar kai da shigan aljannan Allah ya yi nisa. Ya yi nisa. Shi yasa wannan shine nasiha na biyu. Matasa, mu bar neman emergencies. Son sauri. Duba shekaru da doctor ya fara. Ya fara nan, ya yi karatu, ya yi karatu, ya yi karatu, ya yi karatu, shekaru da yawa. Sai kai ka ja kira shi doctor, ka ce gobe no kai ma cira ka doctor. Bai yi mana. Bai yi. Ya kamata ku gogu da wahala. Ka bi inda ake bi. Yanzu kana zaune kurum kana fitinan mutane, kai sarki ne, har ka fara sa fugu, kuma ba yi plan an baka sarauta ba, fitina za ka kawo nan. Fitina zai kawo nan. Shi yasa sai ka je ka ga wurin zaman al'umma, an ce ga wurin sarakai, sai ka fara zama kusa da su kasa. Can ran da wani sarki wasa mistake bai zo ba, sai ka tuma ya zauna. To ran nan kai wasa ka tambaye shi, kai wani sarki ne? Ya gwada maka shi sarki wani ne. Fitina. Amma mutane suka tafiyar da ka sannu a hankali har suka kai ka wurin, to sun taimaka ma kuma sarautar ya yi kyau. Don ka deserve. Wanda ya taka kafadan mutane ya yi sama, to in mutane suka gaji sun bar shi ka, fadiwa zai yi, kamar fadowan gwanda. Don Allah gwanda ya fado bayan ya nuna daga sama, an ci shi kuma? Poi! Kasa duka shiga ciki. Ba kasa ma ya ka kare. To ran da za ka fadi poi, ba mai son ka kuma, har da matanka da yaranka. Don ka wuce gona da iri. Amma dai mutane suka daga ka da hannayensu, suka aje ka kansu, to sai dai kai ka ce na sauka, su ba za su sauke ka ba, don su suka san ka deserve aka aje ka wurin. Kamar da assemblyman ne deserve. Ko ba komi ya fi da mu police station da yawa. Allah kara ma albarka, muna dai bata mai suna. Sai sa in ka ga bata sunan yayi yawa, in za kuma saya ka saya. Amma ka saya kuma mun zo. Don in baro suna da yawa. Allah taimaka masa riko. Wallahi rajul mutum ne. Wallahi ya yadda ya sadakar da kansa, ya bata ayyukansa na nan da kullum. Kun san shigantakan police ya tashi delay ka. Domin shi in bai delay ka ka galabaita ba, ya san ba zai samu kudin ba. Shi yasa hanyoyi dai ya gajiyar da ka.
Sai ya gama kai da assemblyman duka ya gajiyar da ku. Ba komai ba ne, don ya kai ga manufa. Amma bawan Allah ga yana da hakuri. Allah ka kara masa manyancin da zai sa ba kananan polisai zai aiki da su ba. Ya yi aiki da babban da in ya kira shi kudu sha ce a sake. Ku ce amin. Amin. Don yaranku sun ki barin mu, ga su nan suna ta sha. Shi ke kai ana bulala wukan nan. Ba ka ba wuka kuma ana bulala da shi. Eh? Allah kai mana muwafaka. Nasiha na uku. Bayin Allah, bayin Allah, bayin Allah, in za ku kara ba su yadda, suwa kuka aure? Ku nemo waɗannan matan da su kun san kun kara sun yadda. In addinin nan. Nasiha na uku. Oh, to wai kaji ko, in ji dokta, wai ba mu kara ba su yadda, wannan maganar ragwaye ne. Shi sa bar ji ma balle yi wani ta'aliki kai. Kuma gaskiya ne. Don mutum ya ce wai ina giran malam wani, in ya zo shin kara mata, rago ne. Ga malamai da yawa. Eh? Allah kai mana muwafaka. Bayin Allah, nasiha na uku. Duniyan da muke cikin nan, wallahi, ko ya ka moru a cikinta, in baka bar ta ba, ta barka. Ya kai matashi, komin jin dadinka, komin matsayinka, komin darajanka, in kai baka bar ita duniyan ba, ita duniyan ta barka. Ba ga su President Kufuor ba, suna da rai ko? Amma duniyan ta bar su. Ba su suka bar ta ba, duniyan ta bar su. Ka je ka iske motocin da ke sayen nan ake kai da kawo da su, ka je ka iske wasu sun saya har taya ya je kasa. Muna iya hararan wani mota, inda mun iya mu doki iskan Annabi Suleiman mu bar lori ya fita ta bisa, wallahi da mun bari ya fita. Don shi ya manta ma kamar motar nan ana moruwa da su. Zaman shiga, mace da ta kare SS yana bukatan ta kuma. Duniya ta rabu da shi. Kaza mai kyau wanda za a ci a kare a fasa kashi, a kawo shayi a dora kai, in ya gani ya iya daga har ya kai bakinsa. Duniya ya rabu da shi. To shi yasa da wani bawan Allah zo zai magana ma mutanensa cikin mutanen jiya na Banu Isra'ila na Annabi Musa da mutanensa. Jiya na doko shi daga can makarantar Dokta Ummul Qura daga can wannan aya. Ya karanta shi guda uku, ban kai karshe ba na wasi. To wannan maudu'i na karshe yana shiga ciki, ko wannan nasiha na karshe yana shiga ciki. Shi yasa zan bar mara aro min shi ya so in je da su can. Allah ya ce mana,
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
Wai wannan da ya imani da Allah, ashe tarihi yana da yawa. She ya ce musu, ittabi'uni, ku bi ni, ahdikum, na shiryar da ku zuwa ga hanya madaidaiciya, shine sabilur rashad. Alladhi amana. Kamar da malam ke zaune ga fama da yake yi, kai kawo da yake yi, ba komai bane. Don mun dora masa aiki mai girma, shine Secretary General na matasan Ahlus Sunna the whole Ghana. Shi sa kullum yana cikin rubutu ne.